Cikin zuciyata fannin so a nan ma na yau makaranta. Soyayya da daɗi in kai nasara ka zamo ɗan gata. Har ka ringa cewa babu kamar ta ko duniyar marubuta. A bar so ki ɗan yi tunani, ni na ce zan zamo miki gata. Tattalin soyayyar kina yi rainawa har a jakata. Idan mun yi aure za mu wuce sa'anni mu yi musarata. Zan soki mun uzuri can baya ni ne na sauda mata. Ki manta da komai bitar san muke yaushe ne manufata. Zuciya da so ni dai ke na zaɓa cikin 'yan mata. Cikin zuciyata fannin so a nan ma na yau makaranta. Soyayya da daɗi in kai nasara ka zamo ɗan gata. Har ka ringa cewa babu kamar ta ko duniyar marubuta. A bar so ki ɗan yi tunani, ni na ce zan zamo miki gata. Tattalin soyayyar kina yi rainawa har a jakata. Idan mun yi aure za mu wuce sa'anni mu yi musarata. Zan soki mun uzuri can baya ni ne na sauda mata. Ki manta da komai bitar san muke yaushe ne manufata. Zuciya da so ni dai ke na zaɓa cikin 'yan mata.
Assalamu alaiki bera Allah. Ina zuwa haka?
Wa alaikum assalam. Zan je lafiya ne kuma gashi yamma yayi yanayin hanyar.
Amma kin san ciwon samun motar lafiya nan abu ne mai wuya?
Alhaji, ka ganka ko yanda ka sha wanka sai ka ce sabon ango.
Ha, haba amaryana. Kin san inda nake je kifa kamar ta tsokar nama ɗaya a miya. Kullum ƙauna ki ƙara shiga zuciya take yi.
Kakka fasa mun kai in ji kamar na fi matan alhazawan wannan garin.
Ai ni kin fi sa a wuri na ai. Amaryana, ke ce tawa ai.
To, bari in kawo maka ruwa ka sha, Alhaji.
Tattalin soyayyar kina yi rainawa har a jakata. Idan mun yi aure za mu wuce sa'anni mu yi musarata. Zan soki mun uzuri can baya ni ne na sauda mata. Ki manta da komai bitar san muke yaushe ne manufata. Zuciya da so ni dai ke na zaɓa cikin 'yan mata.
Wayya batun auren yaran nan ne Zaradin da Salafiya. Ya kamata in sun da junansu ya kamata a sha biki ai ko?
To, ni ban ga wata alaman daidaituwa a gurin su ba.
Domin kuwa tun da aka yi wannan maganan ban ga wani alamun soyayya a gurinsu ba. Amma bari ita yarinyar ta zo sai ka tuntuɓe ta kaji. To ka tuntuɓi yaron mana ka ji.
To ba damuwa, zan tambaye shi Alhaji ne, zan tuntuɓi Alhaji saboda in ji me yake tafiya. In ya soke sai ki tuntuɓi yarinyar.
Cikin zuciyata fannin so a nan ma na yau makaranta. Soyayya da daɗi in kai nasara ka zamo ɗan Har ka ringa cewa babu kamar ta ko duniyar marubuta.
Baiwa Allah, to ga mota abokina na kawo miki.
A bar so ki ɗan yi tunani, ni na ce zan zamo miki gata.
Baiwar Allah, zan so ta ki min wani kyauta.
Kamar wani irin kyauta kenan kake son in maka?
Kamar na banki. Amma sai dai bari riƙe waya ba, sai dai ki ban in samu kinawa.
To bari mu baka nawa.
Musarata zan so ki mun uzuri, can baya ni ne na sauda mata. Ki manta da komai, bitar san muke yau shi ne manufata.
Idan na kai zan kira ka.
Ba damuwa. Abokina, a tuka ta hankali fa.
To ba damuwa Aliyu, yanda ka ce a haka za a yi.
Allah kiyaye hanya.
Salamu alaikum. Ya Alhaji. A kalau kalau. Da Allah in ka tayar da kasuwa da yamma za ka biyo ta wuri na, akwai magana da zamu yi. To shikenan, sai ka zo. Yawa, na gode. Ke kuma yaran ta dawo ki tuntuɓe ta. Da yanda kuka yi sai ki gaya mun.
To shikenan.
Yawwa.
To shikenan, ba matsala, amma yanzu ina gida. Eh, da zarar na tashi zan ƙara su wurin insha Allah. Eh, ba matsala, sai na zo. Eh. Hajiya. Hajiya.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hajiya. Yanzu ne Alhaji ya kira ni akan na je gidan shi, kuma babu mamaki zai mun maganan auren yaran nan ne, Asalamiya da Zaharaddin. Kuma a gaskiyar lamari kin ga shi Zaharaddin baya son yarinyar nan Asalamiya.
Tattalin soyayyar kina yi rainawa har a
Mommy.
Har ka dawo?
Wallahi na dawo.
Ga aikin fa.
Zan soki mun uzuri, can baya ni ne na sauda mata. Ki manta da komai, bitar san muke.
Amma dai ba matsala, idan na je zan san yadda zan yi insha Allah.
Alhaji, an wuce lokacin da za a ce iyaye za su ce ma yaro ya je ya ga mace. Idan wannan dalilin ne yasa ya kira ka, in ka tafi kar ka ɓoye mishi din yana mai gidanka maganan gaskiya.
To ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga yadda za mu yi da shi dai na fahimtar da shi cewa shi Zaharaddin baya son Asalamiya. Insha Allah.
Umma, Umma, Umma.
A Asalamiya, me ya faru kike kira na sai ka ce wanda ta faɗa a ruwa? Sannin ki da dawowa.
Umma.
Kin dawo?
Na dawo, Umma.
Salamu alaikum.
Aminu alaikas salam.
Launi.
Lafiya.
Ya aiki?
A godiya.
Alhaji fa?
Ya je gurin aiki, amma ya ce min daga gurin zai je gidan Alhaji din ya kira shi akwai wani magana mai muhimmanci wanda za su yi da shi.
Har na ji daɗi, Allah sa magana Salamiya ne.
Sannu Umma, ya gida?
Gida kalau, kin dawo? To sannu da dawowa.
Sannu. Hanya wallahi Umma ba daɗi.
Me ya faru?
Na sha wahala.
Ba su da moto direct zuwa nan fa, sai an hau motan Keffi tukunna.
Asalamiya kuma?
Ita kuwa.
Zaradin, ba ni na haife ka ba, amma ko wanda ta haife ka ba ta son ka kamar yadda ni nake son ka. Za ka iya bin ra'ayina?
In Allah ya yarda.
To ni a ra'ayina kwata-kwata ba na son ka aure yarinyar nan.
Saboda?
Saboda mamanta ba ta son ka da ita. A taƙaice ma kawai ba ta son ka aure ta ne.
Amma abin akwai mamaki. In na je gidan kin gan da take mun, inda kika san ashe na ciki na ciki, munnanta da komai in na je farin ciki, ashe haka ta yi.
Ni dai abin da na faɗa maka kenan, wannan kuma shine ra'ayina.
Gaskiya ne, na gode, yasa nake miki ladabi da biyayya.